Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 21. Nana ta juyo a hankali ta bi hannun nasa da kallo. A lokacin ta ji ragowar tsoron da ke kwance a zuciyarta ya washe gaba ɗaya. Ta kifta idanunta ta sake kiftawa. Ba ƙarya ba ne, su ɗin ne dai suke dosa wani waje mai cike da yawan fitilu kala-kala, da kuma dogayen bishiyun kwakwa kyawawa, wasu irin dogaye da bata taɓa ganin irinsu ba. Tun daga nan kuma tana hango wasu irin haɗaɗɗun gine-gine masu tsayar da zuciyar mutum. Gaba ɗaya wajen is a combination of beauty wanda bata taɓa gani ba. "Ina ne nan?" Ta faɗa a hankali, muryar ta can ƙasa. Sanda jirgin ya kwana ya nufi wata hanya inda take hango wasu jiragen tsaye da ke ƙarshen gaɓar wajen. Ya ji me ta ce, duk da rugugin injin da kuma iskar da ke kaɗawa. A hankali ya raɗa a cikin kunnenta, "Welcome to Maldives Island." A hankali take taka marbles ɗin cikin gidan mai wani irin santsi da kafafuwanta da babu takalmi. Domin ta tuɓe su tun a cikin jirgin nan, sanda ta fara fitowa ta natsar da kafafuwanta a cikin yashin tekun, wanda aka sauke su mai sanyi. A haka ta ƙaraso har cikin ɗan ƙaramin gidan da Imran ya nuna mata a matsayin masaukinsu, bayan ya fito daga reception ɗin da ya musu booking. Tana tafe tana barin ɗigon yashin a inda duk ta taka, sannan tana kunna fitilun kowane corridor. Mamaki take na yadda gidan yake da girma fiye da yadda ta gan shi ta waje. Tana ganin komai kamar a irin mafarki ko irin tunanin yadda take hango aljanna a idanta. Saboda haka yadda zuciyarta ke bugawa cike da ɗoki, yasa take ganin komai dishi-dishi a idanunta. Doguwar hanya da ta bi daga inda ya kama da falo mai ɗauke da lintsima-lintsiman kujeru guda biyu da ƙarama ɗaya, ya kai ta wata ƙatuwar ƙofa da ta ganta 'yar mitsitsiya a gabanta. Ta sa hannunta a hankali ta tura ta, sannan ta kunna switch ɗin da ke jikin bango a gefe. Ɗakin ƙato ne, kuma komai na cikin fari ne tas. Daga kan furnitures ɗin har kafet ɗin da ke gaban gadon, bedsheet, labulaye da kuma fentin, komai fari ne. Sannan bangon ƙarshe da ke gefe na gilas ne, gaba ɗaya ana iya ganin abin da ke waje. Amma bata lura sosai da wannan ba, hankalinta ya fi tafiya ne akan ƙaton gadon da ke tsakiyar ɗakin. Ta matsa ta taɓa lallausan bargon da ke kai, sannan ta danna hannunta a ciki. Tana so ta tabbatar komai a gaske ne? Ba ta jin ko a hoto ta taɓa ganin waje mai kyau irin wannan. Ta dinga zagayawa tana taɓa komai na cikin ɗakin cikin mamaki. Akwai tarin kayan electronics har da waɗanda ma bata san amfaninsu ba. Ta tura ƙofar inda ya mata kama da toilet ta shiga. Toilet ɗin ne kuwa, sai dai cikin wata irin haɗuwa da bata taɓa gani ba. Drawers ko ina kamar kicin, sannan har da wani center carpet da ke tsakiya. Abu ɗaya kawai idan ta iya gane mata a wurin shine komin wankan. Amma sink ma da ƙyar ta iya lalubo shi a tsakanin drawers ɗin. Ga wasu irin dogayen tagogi daga gefe, ta buɗe guda ɗaya a hankali. Hasken farin wata daga sama ya haska tekun da ke can gabansu. Yashin wajen na wani irin haske a idon mai kallo, sannan ga wata iska mai daɗi tana kaɗawa. A sannan ne ta jiyo maganganun Imran shi da room service ɗin da ya ɗauko kayansu tun daga reception. Ta rufe windon sannan ta fito daga cikin toilet ɗin. Daidai sanda shi ma ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. "Kina son farin kala?" Ya faɗa yana ƙarasowa dab da ita. Ta ɗaga fuskar ta kaɗan tana kallon tasa. "Kai ka zaɓi kala?" Numfashinta ya busa a fuskarsa. Tana ganin yadda ya limshe idanunsa kafin ya amsa. "Na zata kina son fari." "Ina son kowace kala a Yuni. White is great and also this place is great." Gefen kumatunsa ya motsa alamun ya ji daɗin maganarta. "Baki ga komai ba Nuri. Zan nuna miki duk sauran abubuwan da na yi a wancan karan." "Ka taɓa zuwa dama?" "Na taɓa zuwa lokacin da na ɗauki hutu sau ɗaya. Amma a lokacin kasa komai ne saboda tunaninki." Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta yi murmushi. "Yanzu ki je ki alwala mi sallah. Magariba da isha." Abin da take tunani kenan, tunda sun yi azahar da la'asar tun a Najeriya da za su taho. Kafin ta motsa ta ji ya lankwasa da kanta cikin wuyanta. Leɓensa suka yi brushing a gefen maƙogaranta daidai kusa da kunnenta. Ta rufe idanunta sannan ta damƙe yatsun ƙafarta da ƙarfi. Kamar ya gani sai ya dariya a hankali. Numfashinsa mai ɗumi ya busa akan fatarta. Da sauri ta ɗan ture shi ta juya ta koma cikin toilet ɗin ta yi alaula. Akwai dogayen hijabanta guda biyu a cikin akwatinsa da ta sa saboda nata ya cika. Ɗaya daga cikinsu ta ɗauko ta saka, ya musu jam'in sallolin guda biyu. Bayan sun idar oda abincinsu da suka yi daga reception ta iso. Akwai abubuwa da yawa, amma in banda snacks ɗin samosa, soyayyen naman kaza, babu abin da Nana ta gane a ciki. Sai kuma toasted bread da ta gani guda uku. Amma duk sauran abubuwan bata gane su ba. Haka Imran ya ta ɗura mata su yana cewa ta ci, ai su ma ƙarin experience ne. Wani ta haɗiye da ƙyar, wani kuma ta fito masa da abin shi. Haka zai sa hannu ya karɓa bai ko damu ba. Ita dai har a lokacin kallon wajen kawai take tana gaya wa zuciyarta cewa ta yarda ba a mafarki take ba.
No, Nana ta faɗa tana zare idanunta. Yes, Imran ya faɗa tsaye a gabanta. Suna tsaye daga wani balcony da ya fito daga cikin falon inda aka yi wani ɗan ƙaramin pool wanda aka jawo ruwansa ta cikin tekun. Sannan ga grass carpet mai taushi da kuma flowers da fitilu masu haske kala-kala a wajen. Wajen ya yi kyau sosai. It felt like a dream to her. Har yanzu gani take kamar ba da gaske ita ce a wajen ba. Kamar za ta iya buɗe ido ne a kowane lokaci ta ga mafarki take. Ɗazu ta ga ƙofar, amma bata taɓa tunanin cewa wani waje ne ba. Ta yi zaton toilet ne ko kuma wani ɗan store ɗin kawai. Bata san sanda ta juya da sauri ta kalle shi ba tana faɗin, "Ulfat, dan Allah za mu zauna a nan har abada?" Ta faɗa tana ƙifta masa idanunta alamun roƙo. Ya yi dariya mai zurfi yana kallonta. In kina so, me zai hana? Amma me zaki ce wasu inna? Inna. Kiran sunan da ya sa ta tuna da cewa bata kira su ba. Ya salam, Ayuni, ban kira su ba. Kuma ya kamata a ce na faɗa musu inda muke tun da muka sauka. Ya saurin riƙo ta sanda take ƙoƙarin komawa ciki. Kin san ƙarfe nawa yanzu? Ta janyo ɗaya hannun nasa da ke riƙe da wayarsa ta kalli agogo. Ƙarfe 9, ai bata kwanta yanzu ba. Wannan setting ɗin ƙasar nan ne, saboda na canza SIM. Amma ƙarfe 4 na asuba ne yanzu a Najeriya. Eh? Ta ware idanunta tana kallon sa. So kike ta tunanin wani abu? Bata ce komai ba, ya sunkuyo da kansa daidai fuskarta. Za mu kira ta gobe da safe. Yanzu kin gaji da yawa, Sa'ada. Ki je ki sa ruwan zafi a jikinki ki zo mu kwanta. Ya Allah, kunya ta kama ta. Sanyin iska wajen gaba ɗaya ya mantar da ita wani abu wai shi wanka. Ta ɗaga kanta a hankali ba tare da ta kalle shi ba. Ko mu je in taya ki? Bata san sanda ta kalle shi da sauri tana zara ido ba. Ya sake yin dariya cikin muryar nan tasa, sannan ya sa kansa a cikin wuyanta. Wani guri da yake jin daɗin kasancewa. Ya raɗa mata wani abu da muryarsa da ta koma can ƙasa, yadda ta ji kamar yana lasa fatar jikinta ne. Ta ji kafaɗinta sun daskare a wajen kamar ƙanƙara. Tunaninta ya gwamutse a lokaci ɗaya, kwakwalwarta kuma ta kasa taɓuka wani tunanin. A haka ya ja hannunta suka koma ciki har bakin ƙofar toilet ɗin. Ina jiran ki. Ya ja saman hancinta sannan ya juya ya koma ciki. Ta bi bayansa da kallo kafin ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta ja numfashi a cikin ƙirjinta. Sannan ta kalli kafaɗarta don ta ga ko ta kama da wuta ne. Don hakan wani abu ne da Imran bai taɓa mata ba. Kullum tana jikinsa. Amma tun daga lokacin da ta tashi da wa'annan marks ɗin a jikinta ya daina mata irin wa'annan abubuwan. Sai ta ji a cikin ranta cewa gurin nan zai ƙara kusanci a tsakaninsu. Babu wutar a kafaɗarta, at least babu a fili, sai dai a cikin fatarta da take jin wajen kamar an ɗora garwashi. Ta lalubo jaka kayan wankanta sannan ta koma cikin toilet ɗin. Sai dai tana buɗewa ta ga ta manta brush ɗinta, saboda haka ta shiga buɗe drawers ɗin. A nan wani mamakin ya kama ta. Akwai komai da aka san ɗan adam yana da buƙata a harkar toilet. Ga su nan brand kala-kala masu kyau, ba ma irin na Najeriya ba. Saboda haka ta zuge jakarta ta ajiye ta a gefe, don ba ta yadda ma za a haɗa kayan da ta zo da su da nana. Ta ɗauko wani shampoo mai ainihin ƙamshin extract ɗin strawberry, ta wanke gashin ta tsaf, sannan ta yi wanka. Shi kansa ruwan wani irin santsi ne da shi akan fata. Bayan ta gama ta ɗauko wani ƙaton towel a cikin durowa ta nannaɗe jikinta, sannan ta sa wani ƙarami ta tsane gashin kanta. Ta jona hand dryer ta taje gashinta, ya yi ɗumi, ya kwanta smoothly har gadon bayanta. Sanda ta fito ta buɗe akwatinta wani mamakin ya kama ta. Gaba ɗaya kayan da ta san ta jera da hannunta babu su. Maimakon hakan kayan da bata taɓa gani ba ne. Ƙananan riguna da three-quarters ɗin siket da wando. Bayan su sai kayan bacci kala-kala masu matuƙar kyau. Undies ɗinta da kuma wasu dogayen riguna guda uku na material su ne kaɗai abin da ta sani nata. Ta fito da kayan, gaba ɗayansu sababbi ne da tag ɗinsu. Bata san yaushe ya siyo ba, kuma bata san yaushe ya canza su da kayanta ba. Ita kaɗai, amma kunyar kayan ya kama ta. Ta tuno abin da ya faɗa mata a gida. Ba na jin ma duk waɗannan kayan za su miki amfani sosai a can. Da kyar ta iya zaɓar wata riga mai gajeren hannu kalar peach, wadda da kaɗan ta wuce gwiwarta ta saka. Ta juyo wajen mirror ɗin da ke kan wani ɗan dogon counter a gefenta. Aiko tana kalla ta juya madubin baya da sauri. Gaskiya ba za ta iya fita a haka ba. Ita da ta saba da kullum cikin dogayen rigunan baccinta? Ta koma cikin akwatinta ta ɗauko wata doguwar rigar material ɗinta guda ɗaya. To ai kuma yanzu dare ne. Ta ya za ta zumbula wannan rigar ta kwanta? Sai kawai ta zauna akan sassanyen tiles ɗin da ke ɗakin ta cusa kanta a tsakanin ƙafafunta. Tana ji ne kamar za ta fita cikin ɗimbin jama'a waɗanda ke jiranta, ba tare da ta san me za ta faɗa musu ba. Ƙofar ɗakin ta buɗe a lokaci ɗaya, ta ɗago da kanta da sauri ta kalle shi. Suleiman ya kira ni yanzu, ban san ke da inna wafi. Maganarsa ta katse lokacin da idanunsa ya gano ta. Kyawawan idanunsa suka sauka akan nata, sannan a hankali suka soma sulalewa zuwa jikinta. Sai ya tako a hankali ya ƙaraso gabanta ya zube gwiwoyinsa a gabanta, sannan ya sanya hannayensa ya nannaɗo ta cikin jikinsa.
Tana kallon yadda maƙogaransa ya motsa alamun ya haɗiye wani abu. "Kin yi kyau," ya raɗa a cikin kunnenta. "Kin yi kyau sosai mai." Ta ƙifta idanunta a hankali. "Yaushe ka siyo kayan?" Maimakon ya amsa mata, sai ya ɗago hannuwansa zuwa gashinta ya warware bun ɗin da ta ƙulle shi. "Na fi son gashinki a sake," ya faɗa a cikin wannan muryar tasa mai nauyi. Muryarsa mai taushi da ke ɗauke hankalinta. Zuciyarta ta buga da ƙarfi sanda ya sauko daidai fuskar ta ya pressing ɗin leɓensa akan gefen bakinta. Ya Allah. Tunaninta ya ɗauke gaba ɗaya. Ta ji bakinta ya bushe, sannan numfashinta ya fita da sauri. Kamar zai janye gaba ɗaya ta suma. A cikin haka ƙwaƙwalwarta ta jiyo mata sanda ya faɗi wani abu. Bata tabbatar ba, amma ta ji kamar ya ce "Dan Allah." Sannan ya ɗan tsaya kamar mai jiran wani abu. Amma ta gaza yin komai. Ta tsaya cak, hannayenta riƙe da nasa ba tare da ta san me za ta yi ba. Bayan wani ɗan lokaci ta ji yana shirin ɗaga kansa. No, not so soon. Duk wani sauran tunaninta babu shi a lokacin. Saboda haka ta sa hannayenta da ke riƙe da rigarsa ta janyo shi ya dawo. Daga nan ta daina gane komai. "Ka yi shiru, ina so in kalla cikin nutsuwa." Da ta faɗa a hankali, idanunta na kallon can gabansu, inda rana ke shirin faɗuwa. Tana kwance a jikinsa daga ƙasan wata doguwar bishiyar kwakwa a bakin tekun, wadda ke ambaliya, wani har yana taɓo ƙafafunsu da ke miƙe. A can gabansu rana ce ke shirin faɗuwa, wani abu da bata taɓa gajiya da ganinsa tun zuwansu wajen. Wani abu da ke ƙara mata jin kamar ba a duniya take ba. Sannan wani abu da ke ƙara ƙarfin imani a zuciyarta. Ranar ta yi wani irin ja, sannan brightness ɗinta ya yi reflecting a kowace kusurwa, ta yadda ya bada hasken rainbow. Tana kuma yin ƙasa a hankali kamar tana limewa a cikin makeken tekun da ke gabansu. A sannan satin su 2 kenan da zuwan su wajen. Wani lokaci da Nana ta yi wa tambari a matsayin ranakun da suka fi kowanne farin ciki a rayuwarta. The most happiest days of her life. Rayuwa ce ta kwanciyar hankali da nutsuwa, ba ruwan kowa da su, don wajen ba mutane sosai. Saboda haka yadda za su faranta wa junansu ne kawai a gabansu. Sun ziyarci wajaje da yawa, har da wasu island ɗin da ke kusa da nasu, cikin irin wannan speedboat ɗin da suka zo. A yanzu nan ta riga ta ƙware da shiga jirgin, don har rige-rigen wajen zama suke ita da shi, wajen da a ƙarshe dai su biyun ne za su zauna. Har cikin ruwan sun shiga, amma ba can zurfi ba. Gefe dai kawai inda 'yan ƙananan kifaye da kunkuru suke. Amma sai da irin snorkel ɗin nan, wani gilas ɗin ruwa da ke rufe ido da hanci saboda shakar iska. Har da wani paddle na ruwa da ake tafiya a tsaye. Abubuwa kala-kala yadda kullum suka fita sai rana ta faɗi suke komawa cikin cabin ɗinsu. Bayan faɗuwar rana kuma har da fitowar rana suke gani. Imran ya saka alarm a duk lokutan sallah. Saboda haka bayan sun idar da sallar asuba kullum za su fito da overnight ɗin mat ɗin da suka samu a cikin gidan. Su shimfiɗa ta a wannan balcony ɗin na wajen swimming pool. Da yake tana da laushi kamar katifa. A nan za su kwanta suna ta kallon fitowar rana. Yadda haskenta ke fitowa a hankali yana canza kalar duhun sama zuwa kamar royal blue da kuma shade ɗin golden da orange. Sai dai a cikin kwanakin nan, Nana na fuskantar wani irin azababban bacci da kusan kullum bata san a lokaci da kuma inda yake ɗaukar ta ba. Wani lokacin suna cikin cin abinci, wani lokacin suna zaune a falo, wani lokacin ma a cikin toilet idan ta gama brush. Sai dai kawai ta farka ta ganta da safe a ɗaki. So da yawa zai ce mata ta huta kar su fita, amma tsananin ɗokin ganin sababbin abubuwa shi zai sa ta yi ta roƙonsa da magiya har sai sun fita. A yanzu ba ta da matsala abinci, don menu guda suka kai wajen da ake dafa musu abincin. Suka ba su sample ɗin irin abubuwan da suka san za su iya da kuma wanda su ɗin za su iya ci. Don haka kullum warmers ɗinsu a cike suke da abinci kala-kala, wani lokacin ma har sai an koma da su. Wajen ƙarfe 3 na rana, dawowa su kenan daga waje. Bayan sun ba wa cleaning crew ɗin wajen awa 2 suna gyara musu cikin cabin ɗin nasu. Nana ta shiga wanka ta wanke fatar ta tas, wadda ta ƙara wani sulɓi da haske a cikin 'yan kwanakin. Taban da ke jikinta sun yi sauƙi, sai dai ba su tafi duka ba. Har lokacin akwai alamunsu a wani wajen, inda suka ɗan yi kalar pink kaɗan. Bayan ta fito ta saka wata 'yar ƙaramar riga mai kyau, dark pink, da ɗan short wanda bai kai gwiwa ba. A yanzu ta riga ta saba da duka kayan, kullum su take sawa kala-kala. Har gani take da ta taho da dogayen rigunanta ba lallai ta iya sa su kullum ba, tunda wanda Imran ya bar mata ma amfaninsu kawai idan za su fita ne. Amma duk inda suka je haka za ta tattare abinta ta sha iska, tunda tana saka dogon wando a ciki, kuma babu mutane sosai a wajen. Ta yi ƙoƙarin ɓoye murmushinta sanda idanun Imran suka zare bayan ta fito daga toilet. Amma cikin wucewar sakan ɗaya ya yi controlling ɗin fuskarsa, sannan ya gyaran murya kaɗan. "You look beautiful, Nuri. Kin yi kyau da yawa, kamar kullum." Ya faɗi abin da take shirin tambaya. Au, ta ɗan dunƙule hannayenta a ƙirji, sannan ta ɗan turo bakinta ta ƙifta ido. "Thank you, Ayuni." Ta faɗa sanda ta hau kan gadon da yake kwance yana karanta wata business magazine. Ya miƙo hannunsa ya jawo ta jikinsa.
Ta yi hamma kaɗan sannan ta ɗora kanta a ƙirjinsa. Yaushe za mu koma gida? Har kin gaji? Ke da kika ce mu zauna a nan har abada? Ta ɗan murza idanta da hannu ɗaya ta ce, wajen da daɗi Ulfat, amma ina missing ɗin su inna. Kullum fa sai kun yi waya. Ta turo baki kaɗan. Yau ba mu yi ba. Ya miƙa hannunsa gefe ya jawo wayarsa yana faɗin, to bari a kira su. Ta riƙe hannun nasa da sauri. A'a, ba yanzu ba, sai an jima. Yanzu bacci nake ji. Ba mu ci abinci ba fa. Kai, gaskiya bana kula da ke sosai. Ai kana iya ƙoƙarinka. Bari sai na tashi maci. Na gaji yanzu. Ya ajiye magazin ɗin hannunsa sannan ya sake kwantar da ita a jikinsa. Shikenan, ki yi baccinki. Muryarsa can ƙasa ya fara yi mata waƙa yana shafa bayanta a hankali. Ban san me yasa nake yawan jin bacci ba a Yuni. Ta faɗa a hankali idanunta na shirin rufewa. Ina fatan dai hakan ba shi da alaƙa da kasancewarka ba mutum ba. Ya yi murmushi kaɗan sannan ya ci gaba da waƙar. Tunda nake ban taɓa irin wannan baccin mai yawa ba. Kuma akai akai. Ta sake faɗa muryarta a can ƙasa. A lokacin ne ya tsaya da yin waƙarsa. Ni ma dai ina mamaki. Baccin nan naki ya so yayi yawa, Habibti. Ba dan munsharin da kike ba har zato nake ko kin shiga koma ne. Da sauri idanunta suka buɗe ta ɗago ta kalle shi. Wallahi bana munshari. Ya ɗage girarsa duka biyun. Har da rantsewa? Ni da nake tare da ke kullum? To ranar da muka zo nan da kika ji iska sosai, a firgice na farka, dan na zata wasu ne suka tayar da inji. Wani haushi ya cika mata wuya, bata san sanda ta wawuro fulan gefenta ta maka mishi ba. Yana ta kyalkyale dariya yana faɗin ta yi haƙuri, wasa yake mata. Bayan sati 2. I'm sorry. Jamil ya sake faɗa a karo na biyu yana kallon yadda tekun gaban su ke ta ambaliya cikin wani irin salo mai ban sha'awa. Ganin Imran ba shi da niyyar amsa ya sa ya juyo gefe ya kalle shi. Suna zaune ne a wata kujera da ke facing ɗin bakin tekun. Yarima, ya kira sunan shi a hankali. Maimakon ya amsa sai ya gyara zamansa ba tare da ya kalle shi bai ce, ta ya kasan muna nan? Saboda na san ka, kuma na san duk wani possibilities ɗinka. Amma duka ture wannan sanin kake biyo plan ɗin nani? Kake ƙoƙarin yin abin da ka san zai cuce ni? Karo na uku kenan da nake maka bayanin cewa daga ni har nani ba mu yi wannan abin don cutar da kai ba. Sai dan kawai abin da muka tsara tun farko ya tafi daidai. Sannan a lokacin baka tsaya ka ji ra'ayina ba, Yarima. Ina fitowa ka shaƙe ni da tambayoyinka. Imran ya ajiye zuciya sannan ya ce, Nani ta sani? Ban faɗa mata ba. Ta dai ci gaba da tsarinta. Na yadda duk lokacin da ka kawo yarinya za ta raba ruhin da jikinta. A kwanakin baya ma ta kira ni da saƙon cewar in gaya maka za ta neme ka nan gaba. Saboda da farko ta gaya maka cewa za ta kira ka ne bayan sati ɗaya. Ba zan taɓa kawo ta ba. Muryarsa ta fito kai tsaye. Na sani, amma ta ya za ka iya karɓan dutsen idan lokaci ya yi? Tunda ka san ɓarin ka ɗaya ba zai taɓa iyawa ba. Ina neman mafita ne, Jamil. Ban san wace hanya zan samo ba, amma definitely zan samo hanya da zan kare Sa'ada. Wannan na tabbatar. Jamil ya juya kalle shi kamar mai karanta wani abu, sannan ya juya da kallonsa kan tekun. So, ya ja magana yana kallon yatsunsa. Ta yarda da ni. Imran ya faɗa amsar da bai furta ba da dogon kalamai. Na gaya mata komai, kuma ta yarda da ni, Jamil. Ta ce babu damuwa ko ni me. Zuciyarta ta riga ta amince kuma za ta zauna da ni. Jamil ya ɗaga kansa kafin ya ce, kuma ka faɗa mata abin da Nani ta ce? Ba zan iya faɗa mata wannan ba. Ba zan iya karya zuciyarta ba bayan yadda da ta riga ta bani. Saboda haka na gaya mata Nani ba ta dawo ba. Kuma ko ta dawo zan san hanyar da zan kare ta. Insha Allah za mu samu mafita, Yarima. Sai a sane ya kalle shi cike da mamaki. Shi ma ya juyo ya focusing sosai yana kallonsa. Tun tasowa mu tare muke komai, Yarima. Ba mu taɓa bambanta wani abu namu ba. Sannan tare muka fara wannan abun. Tare Nani ta turo mu yin aikin nan. Tare muka samo mafitar waccan matsalar. Me yasa kake tunanin don wani abu ya faru yanzu hakan zai canza? Imran ya haɗiye yawu kafin ya mai da kallonsa kan tekun. A hankali muryarsa ta fito. Thank you. Jamil ya juya da kansa shi ma, suka yi shiru. Zuwa can ya ce, and I like your wife. Tana da kirki. Imran ya ji wani murmushin daɗi ya cika bakinsa. Ya kasa daurewa har sai da hakan ya fito. Daga nan suka shiga tattauna yadda za su bullo wa lamarin ba tare da Nani ta sani ba. Sun daɗe sosai kafin suka samu wani ƙwaƙƙwaran plan wanda babu makawa shine zai zame musu mafita. Kafin su rabu hirar tasu ta dawo daidai kamar babu wani abu da ya taɓa haɗa su. Dama haka yake, kowannensu baya iya fushi da ɗan uwansa. To kaji. Masu saurare, me kuke tunanin yana sa ni na yawan bacci? Kar dai a ce ciki ta samu da Imran. Ta, in ko haka ne lalle akwai case. Ta ya za a iya haihuwa tsakanin mutum da aljani? Me za a haifa? Wace mafita Imran da Jamil suka samu?
Shin kuna ganin za su iya fin ƙarfin Nani? Za su samu biyan buƙatar ɗauko wannan dutsen su kai mata? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin.